Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon mun zo muku da wani application ne mai suna ToonMe. Wannan application ɗin ana mai da shi, za ka iya mai da mutum, za ka iya mai da hotonka zuwa ƙwarangwal, za ka iya mai da hotonka zuwa cartoon, ko kuma in ce maka wani animation ɗin, za ka iya mai da hotonka zuwa ga dai kai ne, amma dai zai mai da maka hotonka wata kala. Da fari ɗan uwa, kafin mu shiga cikin wannan application ɗin, idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna mana alamar like domin hakan tana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yauwa, bari mu shiga cikin application, bari mu nuna muku application ɗin. Ga yana application ɗin, to ni za mu ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye zai kai ka zuwa website ɗin mai suna ibrahimtechtube.blogspot.com. Za ka je ka ga dukkanin bayanan ma da bai ba a cikin wannan bidiyon. Za ka je ka yi download, zai kai ka wani waje, za ka ga an saka app download. Za ka je nan kai tsaye za ka yi download ɗin application ɗin. Bari mu shiga cikin application ɗin kamar haka. Ga nan mun shiga cikin application ɗin. Ga nan ya nuna mana cewa sai mun using the data. Mun using the data. Mun buɗe data. Ga shi nan yadda ya nuna mana. Ga yadda ake mai da hotuna. Duk ga shi nan yadda ake mai da hotuna. Toonme.com. Bari mu koma home. Domin na ga hakan ma login yake son ka yi. Bari mu yi login to Google account.